Amma wannan da'awar da kake, idan ka ci gaba da yin ta, za ta haifa mana ɗa mara ido, babban ɗa mara ido. Saboda za a yi gagarumin rikicin da baka san ina zai tsaya ba. Saboda magana ce ka ɗauko akan tsofaffin malamai. Yahaya Jingir yau yake ko jiya yake ko shekaran jiya yake? Ba fa yau yake ba. Idan Soja Boy yau ka fito media kake wannan maganganun, a matsayina na 'yan media shekara 7, a lokacin Soja Boy babu kai a TikTok. Ni ina da wannan yaƙinin, shekara 7 da na yi media babu kai. Idan kwa da kai, al'umma ba su san ka haka ba. Wani abu nake so in nuna ma, ka gani ɗan lokaci kaɗan ne Allah ya baka dama, kuma ka zo kana faɗar magana, kuma maganar da kake faɗi, ni fa ban ce maka ba gaskiya kake ba. In ba gaskiya kake ba, zan gaya maka ba gaskiya kake ba. Gaskiya kake faɗi, saboda na bibbi clips bidiyon ka. Amma wannan gaskiyar da kake faɗi za ta iya rikicewa ta zama mana masifa a ƙasa, a arewa ƙwarai. Saboda zagin babban malami kamar wannan, ka fito comment section mabiyanka suna kayi daidai, matsala ne. Yanda kake ji kana da masoya, shi ma haka yake ji yana da masoya. To kai masoya ma da baka daɗe da fitowa ba, balle shi da ya daɗe yana da'awa, baka tunanin su ma masoyan shi za su fito? To idan har musulunci kake mawa aiki, ai na san ba za ka so a samu tangarɗa tsakanin mabiyanka da mabiyan shi ba, tunda dukkaninmu musulmai ne mu. Ba fa faɗa kake da Kirista da musulmi ba, da musulmi ɗan uwanka ne kake faɗa. To magana ta dan Allah, ka dakata haka ya isa. Dan Allah, ba dan mu ba. Mun san kana yi dan mu ne, kuma mun waye mun fahimta. Shawarar da zan baka ta farko, duk wanda ka ga irin wannan malaman yana mana da'awa ba daidai ba, ka nemi ganinsa kai da shi. Sunanka ya fantsama a duniya, Soja Boy. Ka ce kana son ganin wani, zai baka dama ka gan shi. Ka nemi appointment da su, ka zauna da su, ka nusar da su maganganun da kai kake so ka gaya musu. Amma yin bidiyo a media, baka san ina zai je ba, baka san ina zai tsaya ba. Yanda kake yin bidiyo kana da yara masu zafin kai, haka su ma suna da yara masu zafin kai. So kake yi media ta zama mana 'yan rikici. Soja Boy, ina muka tsaya gabatun rigimarmu da muke yi a media? An samu sauƙi wa junanmu? Batun bandit mun samu sauƙi ko mun fito da wani solution? Batun masu sata mutane mun samu solution a kansu ne? Ita gwamnatin mun tabbatar da ɗan takarar da zai iya tsare mana irin wa'annan abubuwan ne? Wane maganin problem muka yi daga cikin wa'annan har muka isa mu fito mu yaƙi 'yan uwanmu? Mu da ba mu gama katsa kashin da yake jikin duwawunmu ba, shine za mu fito mu ce za mu yaƙi 'yan uwanmu, a gamma a rana, a gamma a rana, a ce musulmi ne yake yaƙin ɗan uwansa musulmi. Wannan ba daidai ba ne. Dan Allah, ba dan ni ba, Soja Boy, ka yi haƙuri da wa'annan kalaman. Ba wai dan baka da gaskiya ba, magana ta dan Allah, ba kuma dan baka san me kake yi ba. Dan wannan abin da kake yi ba zai haifa mana ɗa mai ido ba, shine kaɗai dalilina. Ita rigima da kasanta da kaɗan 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 take girma, baka san ina za ta tsaya ba. In dai har akan 'yan arewa kake yi da gaske, to ba za ka so wata rigima ta taso a arewa ba.
Ba mu kama kashe wata rigimar ba, wata rigimar ta ɓullo mana. Na san ba za ka so haka ba, tunda na fahimci kai mai kishin Arewa ne, kana da kishinmu. To ba za ka so wata rigima ta taso mana wadda za ta tada hankalin al'umma ba. Wannan rigimar da ka ɓallo ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, na gaya ma. Ba za ta yi kyau ba, Soja Boy, na gaya ma. Rigima ce ka ɗauko ta babba, ka dakata da ita haka.